Rahim. Alhaji Abubakar, ka yi wani abu, kar ka bari ya fahimci wani abu, domin kuwa ka tarwatsa masa tsakaninsu. Kashe wayar ta yi tare da kallon yarta tana murmushin mugunta, tabbas ta gama da nazarin Amin. Washe gari tana kallon yadda ya tashi babu kuzari har ya dawo masallaci. Bata kuma mishi magana ba, da zai fita ya ɗauki yar shi tare da mata hoto da shi. Yau ita ma Nadira ya janyo ta suka yi hoto sannan ya fita. Fat ɗin Momi ya shiga ya zauna ya ci abincinta sannan ya saka kai zai fita ta ce mishi, ka yi waya da Alisa? Girgiza kai yayi, to me yasa ya damu? Dan ya kira ta sau wayar ba ta shiga. Ka yi ƙoƙarin kiran shi, ni dai fata na ku zauna lafiya da junanku. Gyaɗa mata kai yayi sannan ya fita a harabar gidan ya haɗu da Abba. Alhussaini, ka kira ɗan uwanka kuwa? To ka neme shi ya kira ka baya shiga. Girgiza kai yayi, ƙwalla na cika mishi idanuwa, to shine bai dace da su ba, shine bai dace da farin ciki ba, shine bai cancanci samun kulawar iyayensa ba. Sai Alim, komai Alim, farin cikin irin shi shine na iyayensu, ba a damu da nashi farin cikin ba sai na Alim. Da ƙyar ya isa shagunan su ya gama duba abin da ya dace sannan ya koma ofis ɗin shi ya rufe kanshi, so yake ji ya ji ya fara jin haushin kowa, amma sam zuciyar shi ta hana shi haka yi tunana ta abu ɗaya har aka kira shi tare da gaya mishi Alhaji Abubakar ya zo. Buɗe ƙofar yayi ya shigo, nuna mishi gurin zama yi sannan yayi shiru yana kallon yadda Alim ɗin yayi shiru. Jan iska yayi sannan ya ce mishi, nawa kuɗin da kake samu a nan? Idan kai lissafin shi da kuɗin da ake biya a kamfanin sarrafa na'urar kwamfuta na Alim, kuɗin da kake samu a nan shine ake biyar mai gadin shi. Kenan kai gadi ka zo yi a duniyar nan? Duk dukiyar da Mrs. William ta tara daga ita sai ɗan su da matar shi za su amfana da shi, kai kuma sai a ɗan san maka saboda rashin adalci. Kai an mai da kai wahalalle, shi kuma yana can yana yawon cin amarci da matarsa. Kai babu wanda ya damu da kai sai shi. Ba na son damuwa shi yasa na ki dawowa gare ka, amma ka sani abin da ake maka ana nuna maka ba a yanka ne. Babu wanda ya damu da kai, babu wani abu da zaka kira su ce sai ka yi, sai dai shi yayi. Zo ka ji da kunnanka, ma'aikatan suna cewa da lokacin shi ne babu wanda baya walwala, sai kai ne kake kuntata musu. Ya zo ya raba ka da matar da aka baka, ya raba ka da mahaifinka, ya kuma raba ka da kowa. Kana musu bauta suna kiran shi saboda ba su damu da kai ba, ba su damu da farin cikin ka ba. Kana da damuwa baka da damuwa, kana son farin ciki baka son farin ciki. Abin da suka sani Alim, Alim, kowa Alim, babu wanda zai daga murya ya kira ka sai Alim. Kana rayuwa da mutane masu tsananin son kai da son zuciya. Daga haka ya miƙe zai fita, ya tsaya a bakin ƙofar fita ya ce, matuƙar kana son samun komai dole ka yaƙi farin cikinka, dole ka ƙwato haƙƙinka. Ta kowa ya gaban Alim yana kallon shi tare da cewa, ka nuna mashi kai ruwa biyu ne kamar shi, ka barar da shi. Ko ya mutu ko kuma ya rayu, ya ganka cikin farin cikin da yake da shi, ka amshi komai nashi. Idan ba haka ba za su raba ka da komai. Kyakkyawar matar da take tare da kai za ta iya guduwa da yarta. Mutanen da suke zagaye da kai za su iya juya maka baya, masu tasowa za su rabu da kai, da fuska biyu ya raba ka da kowa, ya zo ya amshi sunanka ya kuma dawowa ya amshi damar ka. Kar ka yarda, kar ka bari wannan damar ya sufuce maka. Idan ba haka ba, ba za ka iya rasa rayuwarka da komai naka. Daga haka ya juya ya fita, duk sai Alim ya ji duniyar ta yi mishi kunci. Ga wayar shi na ringin amma ya ki ɗauka, dan ya ji waƙar da ya saka wa Alim ne, ko da ya ishe shi da ƙara ɗaukar wayar yayi zai buga da ƙasa, ashe ya ɗauka. Twins Brod, ka duba yanzu na turo maka wani abu. Tun 12 na daren jiya nake son ka gani. Alim, baka ji na ne? Ka duba, wannan shine ribar da ka bugawar yayi da ƙasa, baya fatan sake jin muryar shi, baya ƙaunar abin da zai fito daga Alim. Ya tsana Alim, baya ƙaunar shi, dole ya fice mishi daga duniyar shi. Dan haka ya shiga wargaza komai na saman teburin, idanuwan shi sun yi jajir, jijiyoyin goshinsa sun miƙe raɗa-raɗa, bakin shi na rawa ce, na tsane ku. A can kuwa abin duniya ya dami Alim, ya kira layin ya kai su 50 zunzurutun tashin hankali. Dama sun adana mishi kamfanonin shi ne, Momi kaɗai ta san da haka, bata gaya wa Alim ba sai da zai taho ta bashi komai. Sanin Amin bai da tanadi ya sanya ta ki gaya mishi kamar yadda ta mallaka wa Alim dukiya, shi ma tashi yana ijiye. Sanin bai da hankali dan ta fahimci halayyar su yasa ta ki bashi, dan ko da ta gaya wa Abba cewa ya bar shi dukiyar ta haɓaka, lokacin ya kuma sanin ciwon kanshi sai a bayyana mishi abin shi. To gashi lokaci guda ya burkice, komai aka yi wa Alim sai an mishi, tun bata san yana raye ko baya raye ba, hatta kayan sawa idan ta saya wa Alim tare da take saya musu, don bata san wani irin yanayi yake ba. A lokacin da zaka ga ɗakin da take ijiye kayan sai ka ɗauka shago ne, saboda tsammanin zai zo gare ta. Soyayyar da take mishi ta danne na Alim.
Lokacin da Alim ya zo ya duba dukiyar da bankin da ta buɗe mishi account a nan US, ya ga kuɗin da Amil ya samu, sai da ya girgiza saboda da kaɗan ya rage ya ɗare Alim. Ganin haka ya sanya Alim ɗin cire wasu kuɗaɗen zai tura mishi domin ya yi murnar zagayowar shekarar haihuwarsu. To ya ƙi kuma ya kira shi ya mishi magana, ya ƙi fahimtar hakan. Don haka ya kuma kiran Nasiru ya miƙa wa Amil wayar. Ko da haka mishi wayar, koran kare ya yi wa Nasir, duk Alim yana jin shi. Sai duk ya damu. Ko da ya koma gida ya samu Sidra tana faman aikin dama kek don yin ƙananu na murnar birthday ɗin shi. Yana zuwa ya rungume ta ta baya tare da sauke kanshi a kafaɗarta. "Baby flower, twins brother yana fushi da ni. Ina jin wani irin yanayi a tare da ni." Ijiye abin dama kek ɗin ta yi tare da juyawa ta ce mishi, "Kai mishi wani abu ne? Idan baka mishi laifi ba, ta ya zaka fahimci yana fushi da kai? Maybe ran shi ne a ɓace kuma baya son hayaniya, amma ka yi haƙuri, zuwa anjima sai ka kira shi. Kar ka damu man, insha Allahu komai zai zo da sauƙi." Sake rungume ta yi cikin sanyin jiki ya ce, "Na gode, na gode da kike tare da ni. Da a ce bani tare da ki, ban san me zai faru da ni ba." Duk sai ya bata tausayi, duk sai ya kashe mata jiki. Mutum ne da yake da adalci, mutum ne da ya san darajar mutane da kanshi. Baya iya cutar da kowa, yana da mungun mungun haƙuri, yana da kirki na fitan hankali. Abin shi bai rufe mishi ido ba. Alim da shi ne aka zuwa da maganar nan na zai saurari kowa ba, saboda shi ba a saka shi ba, ba a hana shi akan ɗan uwan shi. Amil zai iya ɓoyewa har matar shi, amma banda abokin haihuwar shi. Dole ya raba damuwar shi da ɗan uwan haihuwar shi dan bai da wanda ya fi shi. Dutse, na gode sosai. Ka gama min komai. Yanzu haka na san yana cikin damuwa, kuma yana dawowa zan kuma ƙara wanda nake da shi. Haka ta shiga ɗakin shi ta yi ta bincike, haka ta gaji ta fito gudun kar ya kuma samun ta a ɗakin, dan yau da safe ya same ta a ɗakin tana dube-dube. Da ta gan shi ta shiga natsuwarta. Har yamma bai shigo ba, abin ya dame ta. Shi kuma da yake bai da kan gado, a duk lokacin da ya shiga damuwa sai ya ji ya tsani kowa. Don haka ya je gurin wani abokin shi ya ta shaye-shaye. Da ƙyar ya dawo gida yana warin wiwi. Bai kula ta ba. Da ya same shi suna falo ya wuce, domin ta ga yadda yake zaro idanu kamar wanda ya hidiye wuta. Bata mishi magana ba gudun kar ya make ta. Shiga ɗakin shi ya fara janyo duruwa ya ciro wani takarda na asibitin Saudiya da wani na Germany. Takardun wanda sunan Sidra suka rubuce a jikin files ɗin baro-baro suka bayyana. Duba yake yana kallon sakamakon halin da Sidra take ciki, wanda ya san tabbas dole ita ce za ta fuskanci duk wani abu da zai faru. A ran shi ya ce, "To ya zan yi da ita? Bana son damuwar ya shafe ta, bana son ta samu kanta cikin duniyar mu. Idan kana son ganin farin cikin ta da kar ta fuskanci wata matsala, sai ka kawar da ɗan uwanka. Idan yana raye to ba makawa ba za ka taɓa ganin ta samu farin ciki ba. Idan ba haka ba, laifin ɗan uwanka zai iya shafar ta." Zaro ido yayi cikin damuwa da tashin hankali tare da jin mutuwar jiki. Maganar da Alhaji Abubakar yi mishi yana kuma dawo mishi. Limshi idanuwan shi tare da kwanciyar shi, bai tattara takardun ba har ya fara barci kamar wanda aka tashe shi. Ya tashi zaune ya tattara takardun ya zuba a cikin loka din ya rufe, sannan ya kwanta cikin bakin ciki da tsanar Alim. Yana kuma dawo mishi zuciyar shi, ya raba shi da komai, yana cin yana rayuwar jin daɗi. To shi ma sai ya raba shi da komai dan ya ji yadda yake ji. Dole ya nuna mishi kalamar nan ta Bahaushe, ruwa biyu, ka sayi ɗaya ka samu ɗaya kyauta. A can kuwa suna ta shirin murnar birthday ɗin shi, amma shi bai iya taɓuka komai ba. Gabaki ɗaya baya ƙaunar abin da zai iya juyar musu da duniyar su. Baya son a raba su, baya kuma ƙaunar su kasance ruwa biyu, wanda duk wanda zai amfani su ya zame musu masu kyau, ko da za su saya su saye su a cikin aminci, ba wai su sayi ɗaya su samu ɗaya mara daraja ba. Anya lokacin bayyanar ruwa biyu bai zo ba? To ni dai na ce yanzu aka fara. Hankalin shi a tashe, idan ya tuna ɗan uwan shi da kuma iyayensa sai ya ji tsoron kar wani abu ya same shi. Babu shiri ya fara haɗa kayansu, duk da ba wani ɗaukar lokaci suka yi da zuwa ba, dan wata 2 kacal duka kenan da zuwan su. Aikin da ya bari yake son kammala, to ga tashin hankalin da ya fara fuskanta da abokin haihuwar shi. Don haka ya tattaro kallon shi ta yi cikin damuwa ta ce mishi, "Hera, ina za mu yanzu haka? Ba za mu koma gida ne?" Ya faɗa a taƙaice. "To amma ai bamu gama kwanakin da ka ɗibar mana ba, kuma naga kana da aiki da yawa a gabanka, ko wani abu ya faru ne?" "Ban sani ba." "Komai sai kin sani ne? Komai sai na gaya miki ne? Idan ba za ki koma gida ba kalas, amma ba ki saka ni a gaba da tambaya na wace ce ki.
Ya daka mata tsawa. A tsorace ta yi baya tana mai girgiza mishi kai, bakinta yana rawa ta ce mishi, "Allah ya baka haƙuri." Fitar da kayanta ya fara tare da watsi da shi. Cikin tashin hankali ta riƙe hannun shi tare da cewa, "Ka yi haƙuri, wallahi ba zan kuma ba, dan Allah ka yi haƙuri," ta faɗa haka hawaye yana zuba daga idanuwanta. Ƙwace hannun shi tare da ture ta, ta zube a ƙasa, ya ci gaba da haɗa kayan. "Ki fitar min daga nan. Ba na son damuwa." Da sauri ta fita waje, zuciyarta na wani irin bugawa. Kuka ne ya ƙwace mata tun da yi mata haka ta fahimci rikicin shi akan ɗan uwan shi ne. Da haka ta yi mishi uzuri. Yana fitowa ya yi gaba da kayan su. Da sauri ta koma ta ɗauko handbag ɗinta, da gudu ta iso. Shiga motar ta yi tare da sauke ajiyar zuciya. Gyara zama ta yi aka rufe motar, matsawa jikin shi ta yi tare da kwantar da kanta kafaɗar shi. "Ka yi haƙuri, ba zan kuma ba," ta faɗa a sanye tana mai sake sassanyar kuka. A hankali daidai kunnen shi, lumshe idanuwan shi sannan ya buɗe a kanta. Sumbatan kanta yi tare da cewa, "Ya isa." Sake shigewa jikin shi ta yi tana mai tsananta kukanta. Kai hannun shi bayan ta yana ɗan dukar bayan ta, ganin ta ki shiru ya sanya shi tura hannun shi jikin rigar shi tare da shafo bobs ɗinta. A hankali yake shafa, a lokaci guda ya sanya ta sake wasu tagwayen nishi. Ganin tana shirin fita hayyacin ta ya sanya shi sumbatar goshinta, sannan ya ce mata, "Ba na son ganin ki cikin damuwa. Idan kika ga na yi abu, kar ki dame ni, akan dan uwana za mu yi ta samun matsala. Ba na son haka, ba na son haka, ba na son kina min magana idan kika ga haka ya faru." Cikin sauri take gyaɗa mishi kai tare da cewa, "Insha Allah ba zan kuma ba." Haka ita zuba mata sharaɗi akan dan uwan shi tare da gargaɗi mai zafi har suka isa airport Dutse. Tsakani da Allah, Amir ya ɗauke kanshi daga al'amuran iyayensu, ya ɗauki fushi babu gaira babu dalili. Sosai yake jin haushin kowa, babu wanda ya fahimci halin da yake ciki sai matar shi. Ita kuma ƙara zuga shi take ba na wasa ba, har take gaya mishi ya kwashi rabon shi domin ai dukiyarsu ce. Don haka ya fara wasa da dukiyar tare da sake mata yadda take so. A cikin kwana 2 ya saya mata motar da ta ci uban Nasidara, kuma dan batar basira a Kano ya sayo motar gurin sayar da motar Alim. Abban shi yana zaune ya ga fatar kuɗin har kusan miliyan 87. Kiran shi da ƙyar ya ɗauka ya ce mishi, "Lafiya na ga kuɗi ya fita?" "Ina saya wa mata na mota ne." Shiru Abba ya bai kuma cewa komai ba. A cikin wannan yanayin Alim suka iso, ya zo ya ga irin barnar da Amil yayi, don haka ya dawo ba su haɗu ba, saboda Amil ya yi tafiya da matar shi, don haka bai wani magana ba, sai ma mai da hankali da ya yi kan mai da abin da Alim ɗin ya ɓata. Bai wani damu ba. Wato dai Nadira saka Alim ta yi a gaba suka bar ƙasar su ma, inda ya kwashi kuɗin na fitar hankali suka nufi Dubai. Haka yi ta kashe masa kuɗi da yar shi da matar shi, haka suka ɓata watanni har 3. A nan kuwa Alim ya nema su da wata makaranta da ake extra moral, tana zuwa babu ɓata lokaci kuma tana fahimtar abin da ake masu. Ranar wata Juma'a ta dawo ta samu sanadar sun dawo, cikin murna ta isa har bakin ƙofar, ta kai hannun za ta buɗe ƙofar ta ji abin da Nadira suke tattaunawa da ƙawarta. "Na samu ya daina kula dan uwan shi, zan abin da ya rage shegiyar yarinyar ita ce next target ɗina. Idan kuma na tashi to haka ba zai mata daɗi ba." Da sauri na bar ƙofar, jikina a sanye, duk sai na ji na damu da kaina. Haka na shiga mana aikin gida har zuwa wani lokacin abin da take faɗa yana da yawo a kaina zuwa kunnena. Miƙa mishi hannu ya cikin farin ciki za su yi musabaha, amma Amil ya amsa. Cike da mamaki ya ce mishi, "Me yasa, ko na yi maka laifi ne?" Tsaki ja sannan ya canza gurin zaman shi, duk sai ya ji komai ya zo mishi bambarin kwai. Don haka ya mai da hannun shi tare da dunkule shi kan shi a sunkuyi. Bayan sallar Juma'a ya miƙe tare da nufar inda yake, amma wani ikon Allah, ko da ya isa Amil ya ki kula shi. Ƙarshe ma barin gurin yayi ya nufi inda motar shi take, ya shiga tare da buɗe Alim da ƙura, duk sai jikin shi yayi mungun sanyi. Haka ya shiga motar shi ya iso gida a dame, yana ganin motar dan uwan ya je har ƙofar gidan shi ya yi sallama. Cikin wani shedanin shiga ta buɗe ƙofar, ɗauke kan shi yayi tare da barin ƙofar gidan ma. Ina zaune sanye da wata body hug mai hannun vest sai top lemun green tare da jeans leggings, wandon shi blue, kaina sanye da hula. Ina tsaye tare da nema mishi kayan sawa, rungume ne ta baya kan shi a kafaɗata. A hankali yake goga hancin shi, hannun shi biyu suna matsa dukiyar Fulani na. Tana kan shi ita take zungure shi. Haba jama'a, hannun shi duk biyu a kugunta. "Baby, kai ki sauka a kaina, ci gaba da sukuwa a kaina, haka nake so yar aljanna ta yawa baby love." Duk wannan abin da suke akan idanun Nadira tare da matar kafarta. Abin mamaki, ita duk iskancin ta bar taba yin abin da Sidira ta yi ba, amma yau ta ga yadda yarinya karama take juya namiji kamar mota a saman gado. Abin mamaki, wato har Sidira ta yi hankalin da za ta iya jula Alim a saman gado ba tare da ta nuna duniya ita kwararriya ce ba. Yarinyar da ta ɗauka ba za ta iya komai ba Yau ita ce a saman mutumin da take mafarkin ita ce a kan shi. Jinjina kai take kawai, tana jin lallai dole ta kunyata Sidira idan suka shiga cikin gidan, dan ta san dole za ta shiga. Da wannan tunanin ta bar window din tare da jin lallai sai ta saka Amil yayi mata irin wannan cin. Ya kuma ji daɗin haka domin rungume ta yi tare da batsa bambam ɗinta. Na gode sosai, na ji daɗin hakan. Idan za ki iya, ki ci gaba da taimako na a duk lokacin da na. Sumbatar ƙirjin shi ta yi tare da lumshe idanuwanta don ta gaji matuƙa. Gyara mata kwanciya ya suka shiga hira, a hankali barci ya ɗauke ta. Bata farka ba sai la'asar. Suka yi wanka tare da shi ya tafi masallaci. Bayan ya idar da sallah ya shiga raba mutane kyautar da ya saba. Kallon shi Amil yayi sannan ya ce mishi, wannan abin da kake shine ake kira riya. Idan ba da gaske alkhairi zaka aikata, ka bi kowa gidan shi, ba wai don neman suna ba ka shiga raba mutane yan abin da bai taka kara ya karya ba, kai ga mutumin kirki. Bai kalle shi ba ya fita tare da tsayawa a ƙofar gidan. Amil na fitowa ya ce mishi, wai meye ne na yi maka ka tsane ni ne? Cikin masifa ya wuce ya kuma tare shi, lallai sai ka gaya min abin da na yi maka. Bai kula shi ba, Alim ya riƙe hannun shi tare da tambayar shi a karo na uku. Kai Alim ya rufe shi da duka daidai fitowar Sidira da gudu ta zo tare da tura Amil akan Ali. Kai wani irin mugu ne, me yayi maka zaka illata shi sai ka ce ba jininka ba? Ta faɗa haka tare da runguma mijinta tana zub da kwallar bakin ciki. Ki ja mishi kunne ya fita harkata, idan ba haka ba mutuwar shi a hannuna take. A razana momi da ta iso gurin ta kifa mishi mari, ta kuma marin shi za ta yi na uku. Alim ya ce mata, a'a man bar shi, abin alfahari ne a gare ni gawata ta sauka akan hannun shi. Haka kawai ba zai tsane ni ba, dan Allah ku riƙe shi, ba zan kuma mishi komai ba. Na dan laifi na maka ba zan kuma ba. Abin tausayi haka yake roƙon Amil ya yi haƙuri, amma haka ya wuce cike da fushi. Yana shigowa cikin gidan shi Nadira ta ce mishi, da na gaya maka ba su ƙaunar ka ko rana kai, amma gashi saboda shi ana dukar ka. Nan ya kuma hawa ya zauna, sabon ƙiyayyar dan uwan shi yana kuma hawa zuciyar shi, haka ba ƙaramar rura wutar rikicin yayi ba. A hankali kowa na gidan ya san irin ƙiyayyar da Adam yake wa Amir, wanda ta kai ya bar ma zuwa kasuwa, kuma bai hana ya je ya kwashi kuɗin na hauka ba. Haka zai zauna da Gali yana kallon shi tare da gaya mishi abin da yake damun shi akan dan uwan shi. Gashi ya hana Sidra magana dan dole ta zuba mishi ido. Sanadin wannan abin har ya fara wani irin rashin lafiya a tsaye. Kafin wani ya farga, Sidra ce ta fara fahimtar haka, shine ta samu Ummi suka kai shi asibiti. Gwajin farko aka ce shi jinin shi yayi mugun hawa, ita ce ta zauna a jikin shi. Kwanan shi 2 aka sallame shi suka dawo gida yana shan magani. Ranar kasa ɓoye halin da take ciki ta yi, tunda ya ce ba zai yi da kai ba, dole sai kai kayi da shi ne, ko ya zama tilas ne sai ka zauna da shi. Idan wani abu ya same ka ma zaka ce min ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da kowa a zagaye ne sai kai, kai kuma kana shirin raba ni da kanka. Idan ka mutu shikenan na tashi mara amfani a ko ina. Dan Allah ka rayu da ni mana, insha Allah za ku daidaita, amma ka sa wa kanka damuwa, ni kake cuta ba kowa ba. Tunda babu wanda ya isa ƙetare kaddarar shi, ya kuma yi ƙoƙarin ganin sun daidaita da ɗan uwan shi. Bayan shekara 2, rayuwar da muke a cikin gidan babu daɗi sai godiyar Ubangiji. Gashi sun sa ni a gaba da gurin haihuwa, haka zan zauna na yi ta kuka har na gode wa Allah. A cikin shekarun na yi jarabawa sau biyu ina rasa English da Maths. Dalilin haka ya ce ya gaji da kashe kuɗi, bana tausayin shi. Na ƙina mai da hankali na yi abin da ya dace, don haka zai bai da ni daga SS3 na yi jarabawar da kyau. Da nan yarinyar ta makale man saboda shigarta gurin momi muna haɗuwa da ita, don haka take kira na da mami, uwarta kuma anti. Tunda uwar ta fahimci cewa ni yarta take kira da mami, sai da ta mata shegen duka tare da jan kunnen ta kar ta kuma kira na mami. Bana shiga cikin gidan saboda na fahimci akwai renin hankali. Idan na shiga sai na ji ana ba da labarin yadda muke rayuwar aurenmu. Kawai sai na daina shiga domin sun ce yawan sex ya hana na ɗaukar ciki. Na so na saka haka a raina, amma sai ban damu ba. Na bar shi akan duk abin da ya faru da mutum daga Allah ne. Shi yasa na daina shiga cikin mutane tare da mai da hankali na kan abin da yake gabana na karatu. Bana shiga harkar kowa tare da kama kaina, dan na fahimci sun raina kansu sai na bar shiga harkar su. Mijina mutum ne mai zuciya, don haka ya bani kuɗi mai yawa na fara kasuwanci. Makarantar da nake akwai malamai da 'yan mata, don haka idan aka tashi break nakan bi office da class na masu tallar kaya a waya. Da fari sun haɗa ni da principal, ta neme ni tana gama min faɗa, na juya zan tashi sai kuma na ce mata, ma nawa zan baki sai ki bar ni na ci gaba da kin gane na yadda na yi mata maganar sai ya baka dariya. Zahra ido ta yi sannan ta leƙa waje ta ga babu kowa, don haka ta ya fito ni saka bakinta ta yi ta gaya min yadda zan bata. Ai kuwa na kira shi na gaya mishi, a ce min yayi na amso mishi account ɗinta na tura mishi. Ko minti 5 mai kyau ba a yi ba kuɗin ya shigo. Daga nan dai na toshe bakinta tunda na shiga kawo kaya bana bashi.
Dan ya ce min kowanne kar na bashi bashi. Kaya ne, takalma da hijabai da mayafai, idan suka tambaye ni bashi na ce musu mijina ya hana ni ba da bashi, sai su yi ta kallo na suna min dariya. Wai na yi karama da aure. Murmushi nake musu sannan na ce amma ban yi karama da aikata masha ba ko? Me yasa kuke rena mace karama mai aure? Da yau iskanci zan yi sai a ce yarinya karama ta lalace, bayan ku ne kuka lalata ni. Ina da miji a yanzu shekaru 3 da wani abu. Daga haka na kwashi kaya na, so irin waɗannan ƙananan abubuwan baya damuna. Ana hidimar sunan matar Bala na shiga gidan bayan na dawo makaranta, sai da na gaida momi sannan na shiga gurin su Ummi. Nan ma na samu da mutane a gidan. Bayan na shiga ciki ne na ɗan ji wasu mata na cewa eh ita ce mana, baki ga yadda ta girma ba, ga abokan auren su duk sun tara yara, ita kuma ina ga lokacin ne da saura. Duk sai na ji kamar an sake min halitta, don haka na fito daga gidan na shiga gidan sunan. Da sallama na shiga, hannuna riƙe da kayan da na kawo. Juya kin shigo ne? Maganar da ya dake ni. Ni ba iya ni ba, hatta wasu manyan mata da suka zauna a tsakar gidan sai da suka kalle mu suna mamakin abin da Nadara ta ce. Murmushi na yi sannan ce mata to uwar haihuwa na shigo, ko babu kaso na ne a gidan? Fada da ihu ki kara da tsalle, kowa ya san irin haihuwa aka aure, ba ki ga cikin na biyu ba ne? Gaskiya kan na gani, na ga ba rawa kika yi ba kuma ba ƙoƙari kika yi ba, asali ma ganin damar shi ce ya baki ya hana ni. Da haka masu gindin haihuwa Allah ya baku cikin duniya. Oho, juya haka dai zaki ƙara rayuwarki babu ciki babu da, sai dai a yi ta kashi. Lumshi idanuwa na yi sannan na ce mata ba ni kike gori ba, ba ni kike gaya magana ba, yana jin mu kuma yana ganin mu, idan ya so sai ya ɗauke duka wanda kike alfahari da su ya ga yadda zaki. Ta yi ni Ubangiji ya fahimci cewa ba ni haihuwar masifa ce, shi yasa ya hana ni, ya jiye min madadin shi. Ko kuma da ya baku ya ga za ku iya ne ya baku, don haka ba haihuwar ba ce matsala. Yanzu duniya ta ci gaba da ilimin technology, idan ina son dubu zan samu, amma ba damuwa ta bace na same su, na fi son ya bani ban san da shi ba. A wannan lokacin da tarbiyya yake tsada, haƙƙin 'ya'ya yake bibiyar iyayensu. Ko shi ma ya ce haihuwar yake buƙata, alhamdulillah ya ƙaro wacce ta cika mishi gida da 'ya'ya. Ku ne da son barka, ni bana neman rabon wani, rabona ya ishe ni. Daga haka na wuce ɗakin mai jegon na gaida mutanen ciki. Wata mata ta miƙa min ruwa na sha daidai shigowar Ummi. Tana zuwa na kalle ta, kuka ne yake zuwa, miƙewa na na miƙa Raliya kayan, ta miƙa min bebin ɗaukar na yi a hankali, hawayen da nake dannewa ya sauko akan fuska na ya ɗaga a fuskar yarinyar, sai da ta buɗe idanuwanta. Da sauri na miƙa uwar yar zan fita. Kakar Raliya ta ce min to meye kuma kukan me zaki bayan kina da Allah, waye kike da shi bayan nan? Yana sane da ke kuma zai baki ke ma. Idan dan adam bai mutu ba kar ya cire rai da rahamar ubangijin shi. Gida kai na ummi ta riƙo hannuna. Tunda muka nufi cikin gidan na samu sabon tashin hankali, ashe wai ta kawo ƙarana ne, wai na ce ‘yarta za ta mutu kuma cikin jikinta ba za ta haifa ba. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.